Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ku natsu ku kalla bidiyon nan tun daga farko. Inda a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka sai data a farashi mai sauƙi. So kowa ya san yanzu wato farashin data ya ƙara kuɗi sosai. So 1 gig ana sai da shi, ana tura wa mutane akan ₦400. So abin a 300 ake turawa da, so yanzu kaga an samu ƙarin ₦100. So idan kana buƙatan kai wannan kasuwanci, zan nuna maka tun daga farko har ƙarshe. Kai tsaye kawai zan maka bayani yadda za ka yi rijista a cikin wato wannan website na wato Data VTU. Wannan website yana da inganci kuma babban kamfani ne da suke wato a harƙallan sai da data a farashi mai sauƙi, inda kowane 1 gig ana sai da shi akan ₦255. So kaga idan kana buƙatan kai kasuwanci, za ka shiga kai. So kafin mu ce kai tsaye ga wannan bidiyon, kar ka manta da maka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So ɗan uwa, kai tsaye bayan ka shigo cikin wato a Play Store, za ka zo kai searching Data VTU kamar yadda kake gani. So kana ɗauko wato wannan application mai suna Data VTU, a application ne mai inganci kamar yadda na kai muku bayani, kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu yi clear caches ɗin wato wannan application don nan nuna maka yadda za ka yi registration. So ga number waya na zan ajiye maka akan screen. So kamar yadda kake gani, shine za ka yi amfani da shi wajen wato amfani da invitation code, wato ni na gayyace ka kenan. So kana zuwa kai tsaye za ka taɓa alamar wato register kamar yadda kake gani. So da zaran ka zo ka taɓa alamar register, kai tsaye yana wucewa da kai, za ka ga inda za ka saka first name, last name, sannan sai phone number, sai kuma email address naka, inda ta nan ne za ka je za a tura maka wato inda za a tura maka code ta wannan Gmail naka. Kana zuwa kai tsaye za ka ɗauko wannan code ɗin. So sai ka yi amfani da wato a referral code nawa, wato shine number wayan da kake gani ga tana akan screen. So za ka yi amfani da wannan number waya don ka dinga samun wani percentage. Idan ka yi amfani da number wayan nan ka yi rijista wajen referral code, ka sa number wayan nan nawa, za a baka wato za ka dinga samun percentage ɗaya a kowane transaction da za ka yi. Sannan akwai buƙatan idan kana da hali ka zama agent a cikin wato wannan kamfani. So duk idan ka zama agent, ₦1,000 za a caje ka kuɗin a upgrade. Kai tsaye idan ka zama agent a cikin wato wannan kamfani, za ka dinga samun percentage guda biyu a kowane transaction. Sannan idan ka gayyaci wani ma haka, za ka samu percentage a kai. So a nan ana buƙatar ka saka first name. So misali za mu yi amfani da wannan suna Aminu. So za ka sa, bayan ka gama rubuta Aminu misali, sai ka sauko sai ka sa last name, sai ka zo ka sa number wayanka kamar yadda kake gani. So ga number wayan mu nan mun gama sawa, sai ka sa email address naka, inda ta wannan email din a shine za a tura maka wato wannan code din. So anan za ka zaɓi state, kana zuwa sai ka zaɓa, mu gashi nan Kaduna, sai ka sa password, ka yi confirming password, sannan sai ka sa pin. Don haka ku jira mu. So bayan ka je ka saka password, ka sa pin kuma gashi nan guda huɗu na transaction, sai referral code inda za ka sa wannan number wayar kamar yadda kake gani gashi nan. Idan ka sa number wayar nan, kana da percentage guda ɗaya ɗaya da za ka dinga samu a kowane transaction da za ka dinga yi a ciki. So kai tsaye sai ka taɓa alamar register. So bayan ka gama cike komai, ka sa first password, ka yi confirming, ka saka pin na transaction, so sai ka zo ka taɓa alamar referral. Bayan ka taɓa referral, kai tsaye za ka ga inda aka yi maka bayani kamar yadda kake gani. So kana taɓa alamar register, gashi na yana processing. Bayan ya kammala processing, kamar yadda kake gani, zai nuna maka alamar cewa an tura maka wato code ta Gmail ɗinka. So gashi nan a registration successful, sai ka danna OK, inda an riga an tura wannan code ɗin ta Gmail ɗinka.
Kai tsaye an riga an tura, ga saƙonmu nan ya shigo. Sai ka je ka ɗauko wato namba guda hudun da suka baka, ga su nan kamar inda kake gani. Bayan ka ɗauko su ka dawo, za a nuna maka alamar verification. So kana zuwa kai pasting a nan gurin, sai ka taɓa alamar verify. Gashi nan yana processing, ya nuna successful. So anan ana buƙatan ka ga gurin funding, a nan ne zaka je ka taɓa, ka je ka ɗauko wato account number da zaka dinga transaction. So kana shigowa fund, gashi nan za su baka account number guda uku. So na farko shine Moniepoint, na biyu Wema Bank, sannan na uku Sterling Bank. So duk wanda ka ɗauka ciki kai transaction, ka saka kuɗin ka ciki, nan take zai shigo cikin wallet naka inda zaka fara transaction. So yanzu sai mu koma mu duba farashin data, a nawa ne 1 gig yake. Don haka sai mu je mu gani tun daga mun riga mun yi registration, mun saita komai. So sai ka dawo back, misali ka dawo home, gashi nan kamar yadda kake gani. So kana zuwa ka taɓa alamar home, gashi nan zaka ga data da kuma airtime, sannan sai electric, wannan electric gashi nan, sannan har da exam pin da sauransu. So idan ka taɓa alamar buy data, sai ka zaɓi network naka, MTN kenan ko Zain ko Glo ko Etisalat. So bayan ka zaɓa, za ka duba plan ɗinka, gashi nan 1 gig yana 255. So kaga kwana 30 kenan. So wannan data yana da inganci da. Sannan sai abu na gaba shine idan za ka saka, kana zuwa ka saka namban wayanka, za ka ga amount ɗin abin da za ka siya. Misali data 1 gig, za ka gani ya hau gurin, sannan za ka ga percentage ɗin da aka cire maka. So kai tsaye za ka ga nan dan ka tura kuɗi kuma ka yi transaction ya tafi. So idan kana buƙatan ka gayyaci abokanai, za ka taɓa referral, za ka ga gashin nan alamar copy link, kana taɓawa gashi nan successful. Duk wanda ka gayyata kana da wani percentage a kai, inda za ka samu wato percentage sosai. Duk transaction ɗin da zai kai ma kana da wani percentage a kai. So don haka ku yi ƙoƙari ku yi amfani da wato referral code ɗina wanda zan aje muku kamar yadda kuke gani. So dan uwa, idan ka ji daɗin bidiyon nan, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai-akai. Sai idan mun haɗu da ku a wani bidiyo na gaba, mun gode.